Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, kishin kahi can kan iyaka an je babu labari. Da Argungu dan mun ka aje mutum ma wanda suka zo mana labari shi kawo mana babu labari wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa aje a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta cikin ta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya mai magana ta fahimta.
Idan ba za ki damu zan iya sanin inda kike zaune.
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me? Hakka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan daram.
She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shikenan kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi wa zai ji kunya, mijinki ne zai ji kunya na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin barawo barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya ba da kyanta. Ba ƙaramar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Wannan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Na mun shiga damu.
To sai me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the race with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Sama kai nace ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai ya makogwaro ba. Sama.
Wani kini beba ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida munafiki, azzalimi, matuci.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan taɓaɓɓen kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali Mbichi, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba rikicewan naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to your homes.
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka, a ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka, kuma anan ne inda zana mutu ko kwana rayu, domin so halitta ce.
Matata ce, babu wanda ya kai ni sanya ga cewa ta rayu. Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetanta sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga mu.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim?
Bai kamata ki ɗaga hankalinki akan wannan ba.
Ban san daga inda zan fara ba.
Ki fara ta ko'ina, wannan ba damuwa ba.
A companion, a life partner, and a stranger entangled in a web.
Zara'u, dan Allah ki haƙuri. Kake manta alƙawarin da muka yi da juna.
Ba laifi na ba ne. Ban iya so ba. Idan ina son mutum gaba ɗaya nake son shi.
Na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi, ki mai da al'amuranki ga Allah.
A companion flatters and gives you attention when you are in need. A life partner is ready to make sacrifices at all times.
Ni kamara?
Dan akwai abin da ya fi mari muni zan miki shi.
Kai fa taiwa laifi ba Allah ba.
Ni kaina na fahimci haka.
Kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana.
Sadiq Movie Tone presents a Musti Junior film, Bako.
Masoyi ko mashirmaci, haka soyayya take?
Ina son ka adana kalaman ka kasa kai ka zubaro ka.
Ina son gaya mana abu ɗaya, ka kiyaye kanka. Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa.
And a stranger is unpredictable. In the stillness of the night, a figure appears in the dark. Whose figure is this? Find out in Bako.
Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Zan ɗau mataki don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Dan Allah dan Annabi kai shiru ka ƙyale ni.
Ina zaki je?
Starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, the Sizzling Siren, Rahama Sadau, and Nuhu Abdullahi, with others.
Ina son ta. Ba zan iya cire ta a raina ba. Amma wallahi da in ganta da wani gwara in ga gawarta wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Story and screenplay by Jamilu Nafsin, produced by Musti Jr. and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Bako.
Rayuwa ta bata da amfani. Babu abin da ya rage mu. Ba jin daɗin rayuwar sanya ba. Tunda wannan magana ta fita kenan.
Get set to see a thriller that will stun you. Bako, coming soon.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan irin abu ne haka?
Baki saba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargaza a cikin rayuwa?
Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka min, za ta kashe. Wallahi kashe za ta.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya. Ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.
Ribar so ashe tana canza masoya, daɗin rayuwar masoya ran kowa, mutuwa hankali take ƙara gusarwa. Mai mugun nufi ya so baya nasara, duk kuntata gwani sai ya gagara. So kanka ko ka burge don yaudara, wancanan kashi da Allah ya dogara. A jure tubalin toka ba shiri, wata ran za ya danna mai shi ba zungura. Ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ciwon so baya kankani, ciwon so ba shi da magani.
To ya aka yi ya labari?
Ya kalau wallahi.
Yaya harkokin naka?
Muna lallaɓawa kamar yadda aka saba.
Ya Ali, ka zo lafiya kwana biyu?
Lafiya kalau Aisha. Ya gajiya?
Lafiya lau.
Amma yaya, ya na ga yanayin Aisha duk ya canza ba yadda na saba ganin ta ba. Me yake faruwa da ita haka?
Rabu da ita, shashasha. Gabaki ɗaya ba ta da lissafi, ba ta da tunani a rayuwarta gaba ɗaya. Ta ɗauki soyayyar wani yaro wai shi take so ta aura, mahaukaci fa da bai da hankali.
Mahaukaci kuma?
Ina wani zamani da masifa ta auku a ƙauyen nan zamanin mahaifanmu. Akwai wani yaro mai suna Kamal ya taɓa taimakonta a rayuwa.
Eh, na fahimci. Kamar.
Eh to shi take so. Shi kuma wannan yaro Kamal ya kamu da cutar irin ta hauka. Ba shi da gurin zama sai bola. Wai a duniyan nan yarinyar nan wai shi take so ta aura. Haba. Ne wannan lalacewa.
Amma yaya ai akwai mafita.
Mafita wasu iri?
Wannan larurar ya taɓa faruwa da wani mahaifin abokina Sagir. Ɗan gidan Malam Amadu.
Sagir.
Ɗan gidan Malam Amadu.
To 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 daji ina jin ka.
Ai mahaifinsa kwanaki ya samu da irin wannan larurar. So akwai inda muka kai shi gurin wani malami kuma bi iznillahi ta'ala an samu tallafi, an samu taimako, ya samu sauƙi yanzu. Shi ma ina ganin me zai hana idan muka kai shi wannan gurin ba mamaki shi ma kaga ya samu lafiya. Kuma idan aka yi haka an jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan.
Yau hakan ma sadakatul jariya ce. To amma kar ka manta fa ita yarinyar nan Aisha akwai alƙawarin aure tsakaninta da wannan yaron Sagir. Yanzu aka nema wannan lafiya yaya kake ga abin zai kasance?
Yayana, jiya da ka zo gidanmu kamar na ji kuna magana da yayana akan irin wajen magani haka masu ciwon hauka.
Aisha. Haka ne.
To don Allah ya za a yi ka taimaka min?
Ashe kin ji maganar da muke kenan.
Eh.
So Aisha, wannan ba matsala ba ne. Idan har kin shirya koyaushe zan iya ɗaukan ki in kai ki gurin wannan malamin. Sai mu kai shi a yi abin da ya dace.
To shi kenan ba matsala. To da Allah in ba za ka damu ba. Me zai hana ka ka gaya wa yaya Bashir? Ka san idan ka gaya mishi wallahi wata matsalar ce za ta taso babba. Wannan magana ya zama daga ni sai kai, da Allah kar ka gaya wa kowa.
Ba komai Aisha, kar ki samu damuwa. Insha Allahu ba zan sanar da shi ba.
Na gode yaya.
Za mu yi wannan abin cikin lumana kuma ba za a samu tashin hankali ba.
Na gode yaya.
Ba za a samu saɓani tsakaninki da shi ba. Zan yi daidai abin da za a yi.
Na gode yaya.
Masha Allah. Malam Ali, a jikin wannan tsohon da kuka kawo shi ma kwanaki?
Alhamdulillah, akan wakalla da cijo ya samu lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, haka ake so.
Ba abin da za a ce da Allah sai godiya.
Haka ake so. Haka ake so. Me ka ce ma sunan nashi?
Sunansa Kamal akramakallah.
Kamalu.
Na'am.
To ba mu matsala. Insha Allah za mu yi iyayen mu.
Na'am.
Eh, sauƙi yana wajen Allah.
Haka ne.
Mu namu addu'a ne.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah.
To babu laifi.
Saboda haka bari zan sa Gulani yanzu ya kai kuma sauƙi.
To da kyau da kyau akramakallah.
In ya so zuwa anjima zan shigo sai in duba shi.
Na'am. To babu laifi.
Eh.
Babu laifi.
Kai Gulani! Gulani! Kai Gulani!
Ribar so ashe tana can ga masoya, daɗin rayuwar masoya ran kowa, mutuwa hankali take ƙara gusarwa.
Ya za a yi ka bar gate babu kowa ana samun maki na ka je?
Wallahi rage ne cikin ne idan garin ki. Idan garin ki sai na shiga cikin gida sai na mika sako.
Ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ciwon so baya kankani. Ciwon so ba shi da magani.
Ya maganar nan kuwa?
Gaskiya Fati, mutumin kiyaye nisa baya jin kira. Saboda akwai wata soyayya da ya sa a ransa. Kuma ita ma soyayya yana da wani mission ne akan ta, ba dan Allah yake yin ta ba. Akwai cin amana a zuciyarsa. Da haka ni na fi ƙarfin amini a tare da ki. Na zama tamkar ɗan uwa. Domin duk mutumin da zai gaya maka sirrin abin da yake cikin zuciyarsa, to ya aminta da kai ne. Ya kamata kai ma ka gaskata shi. Da haka ina mai baki shawara. Kan dare ya miki, lokaci ya kure miki. Ki haƙura da abokina domin baki a gabansa. Idan kuma kin ki, kina ji kina gani ƙannenki na baya da ƙawayenki za su yi aure, ke su barki a gida. Da haka tun wuri ki san me kike. Saboda babban abin da yake faruwa shine mata ba za su roƙi Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi a kansu ba. Sai su dage akan lallai su zuciyarsu abin da take so shine zaɓinsu. Kuma duniya ta canza. Rayuwa ta sauya. Da me son ka kake rayuwa ba wanda kake so ba.
Lallai biri ya kama da mutum. Na ji wani labari an ce baban yarinyar ma ya mutu. Anya ko ba shi ya kashe shi ba don ya samu dukiya?
To ni dai ba za ki ji mutuwar sarki a baki na ba. Duk da na san cewar ɗan adam tara yake bai cika goma. Amma maganar gaskiya, ni dai ina mai baki shawara tun kan lokaci ya kure miki. Ki daina ɓata lokacinki akan ƙarya. Ki nemi mai son ki. In kika rasa. Duk abin da ake so a wajen mace Allah ya miki. Ya kamata ki san me kike.
Na gode, shi kenan.
Allah ya samu dace.
Ribar so ba ta kankani, ribar so ba ta kankani, ciwon so baya kankani. Ciwon so ba shi da magani.
Kai, ai abin yayi daɗi. Yayi garɗi har da madamado.
Kyau.
Allah Allah.
To ai ni abin ya fi wa daɗi. Da har yaya Bashir ya amince ba da auren Aisha makamata.
Gas. Haka, eh. A'a, a labarin yayi daɗi ba sosai.
Haka Allah yake
Wanda nake so ba ta so na a saka mata suna ɗan balama. To, na ba. Wani ne ake so na ba na so ku kira ni da suna ɗan balama. Waye? Haka saman sanin wani kace. A buga kuma a koma sun wani kace. To kowa ya je a je su same shi. Duk wanda nake ko na yi gamo ne kuma ban sani ba. Uban waye ne ko kai dan girman Allah kowa ya bayyana mana. Wannan ai sai ka firgita na yi. Ba haka ba a rayuwa.
Ta ake ciki.
Insha Allah. Amma ya aka yi duka su suka sha guba?
Wallahi matsalar da aka samu, shi wannan yaron Kamal shi ne wani yaro ya shayar da shi guba, Sagir kenan. To ita kuma kanwata Aisha sai ta lashe takobin, ita ma sai ta sha, ta rubuta a rubuce ma akan sai ta sha dan masoyin ta sha. Wannan ya hauka ne. Yanzu ya cikin nasu?
Ba wani abu, kwantar da hankali. To shi ke in Allah da za mu ceto rayuwarsu.
Allah ya ba mu sa'a.
Amma abin da nake so, idan kuna ma addu'a.
To shi ke.
To amma shawarar da zan baka, me zai hana ka kai ga hukuma?
Na'am. Wurin 'yan sanda? Zan yi haka. Wannan ma shawara ne.
Abin da ya kamata kenan.
Na gode sosai. Zan iya ganin su?
Eh, za ka gani.
To na gode sosai.
Ba
Na gode.
A gaskiya wannan al'amarin ya matuƙar bani mamaki. Duk dai ba wannan ne karo na farko da na saba ganin irin wannan ta'addancin ba. Amma kada ka damu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin. Hello? Eh, ina jin ka. What? An ɗauke ta?
Wa?
To shi kenan.
An kai ɗaya, me yake faruwa? Me ya faru?
A shekarar ka damu. In Allah da ba abin da zai faru da ita. In Allah ya yarda.
Baka ce mun me ya faru?
Yarinyar nan aka ɗauke.
Ranka ɗaya, wace yarinya? Yalla bai, ka taimake ni don girman Allah. Ko nawa ne, in dai matsala kuɗi ne, kai ka san kuɗi ba matsala ta ba ne, zan kashe dan a nemo min.
Bashir, kar ka ƙara gaya min irin wannan maganar. Mu fa an ɗauke mu ne don mu kyautata a 'yan ƙasa, mu kare dukiyoyinsu da dukkan lafiyarsu da duk wani abin da suka mallaka. Kada ka damu, za mu iya bakin ƙoƙarin mu, Allah ya yarda mu ga an kuɓutar da ita, ba abin da zai same ta insha Allah. Ba komai. SP, abin da nake so da kai, wannan aikin ina so ka sa himma sosai a kansa. Saboda haka cikin ƙanƙanin lokaci nake so ga an gama shi. Saboda haka je ka tattara irin mutanen da za ka tafi da su don su taimaka maka akan wannan kes ɗin. Duk abin da kake buƙata sai ka nema. Kada a yi wasa da shi Allah.
Insha Allah sir, zan yi ƙoƙari in ga na biya mana buƙata. Thank you very much, sir. Yes, sir. Watan Malam Bashir. Watan ni ne mai gudanar da wannan kes ɗin. Daman na zo ka taimake ni ka faɗa min wasu abubuwan da yake tafiya.
Wallahi wallahi ofisa, duk wani taimako da kake buƙata a hannuna, wallahi in dai ta gefe na ne akan neman kanwata, a shirye nake da in taimaka kowace irin taimako kake buƙata. Me kake nema daga gare ni?
Watan ina so wuraren da yake zuwa yawo ko wurin shaƙatawarsa makamantansu. In san wajen.
Amma magana ta gaskiya, sai na ga kamar bayan majalisar da muke zama da Sagir, ni dai kan ban san shi da zuwa wani ba. In ma kuma yana zuwa, to wannan personal life ɗinsa ne, ne sani. Amma ranka dai a taimaka min a binciko yarinyar nan don girman Allah.
Alhamdulillah. Ina son kai min wani taimako. Zan baka nambar wayata. Allah Allah ko za a gan shi a wani waje, ko dai za a ji labarin shi. Da Allah a taimaka a kira ni.
Wannan ba zai taɓa zama da damuwa ba insha Allah. A bani lambar. A bani.
Ƙawata ta kaina. Kada ki yi mamaki, domin na tabbatar kin fi kowa sanin wace ce Fatima akan Naira. Tun muna yara, Naira abu ne mai daraja a gare ni. Aisha kenan, kuskuren ki ɗaya yarda da ni da kika. A lokacin da na shigo gidanku, a nan na samu labarin aurenku da ke da Kamar. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, take na kira Sagir domin sanar da shi.
Kada ki mamakin abin da ta faɗa miki. Saboda abin da zan gaya miki, na san ba komai ba ne akan abin da ta faɗa miki.
Malam Sagir, kamfani ta ɗauke ka aiki. Za ku yi aiki hannu da hannu da ofishin marketing and distributing.
Godiya nake yallaɓai. Allah saka da alheri.
Da fatan za ka yi aiki bisa alkawari da kuma amana.
Insha Allah. Amin amin.
Za ka iya fara aikinka daga gobe insha Allah.
Na gode. Allah shi taimaka.
Sagir, na ji daɗin ganin yadda mu'amalar ku take da Bashir. Da Allah kar ku bari wani abu ya shiga tsakaninku, domin kai ka zama ɗan gida.
Gaskiya ne. Alhaji, insha Allah na yi maka alƙawari. Babu wani abin da zai shiga tsakanina da shi in Allah ya.
To madalla, na gode. Allah shi albarka.
Amin amin.
Kun ji shi, wai na zama ɗan gida. Ko kun san me dalili? Saboda na ce na wajen tara mishi ɗan dubu dubu bugun Abuja.
Ya gida? Ya ai kwana biyu. Kina kusa mai kuke shawagi haka? Ayi. Rike.
Na zo haka.
Wallahi zan je gida ne.
To shi kenan, sai ka fito kenan.
Eh wallahi. Wallahi.
Ina da mai.
Allah.
Ya kwana ba kamar? Masarar nan na fi daɗi sai yake.
Yanayin gari yana da daɗi gaskiya.
Sannan ka riƙe amana. Ka riƙe amana. Duk da dai ba mu san wannan yarinyar ba, amma halamanta mutumiyar arziki ce. Dan Allah dan Annabi ka riƙe amana. Kuma kar ka cuci ɗan uwanka musulmi duk inda ka shiga.
To, babu mu za mu tafi.
To dai ni dai abin da zan ce miki. Don Allah don Annabi. Ki dubi Allah ki dubi Annabi. Kin ga yaron nan nawa ina ji da shi. Kuma yana ɗaukar taimako yana taimaka mu. Ya kamata ya zama to ki riƙe amana, ba mu san ki ba dai, amma mun ranka miki amana.
To mun gode baba.
Eh, to kuma yanzu ba kwa ganin dare yayi?
Mun gode ƙwarai.
Insha Allah babu kuma hanyar yana da kyau.
To Allah ya kare.
Amin ya
Allah ya muku albarka.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, Allah shi albarka.
Allah ya kiyaye.
A Hajiya dai da Alhaji sun haɗu da ajalinsu sakamakon 'yan fashi sun afka musu.
Alhaji da Hajiya? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Malam Kamal, bisa alƙawari da Aisha ta yi na za ta yi maka iya ƙoƙarinta ta ga an ɗauke ka aiki a kamfanin mahaifinta. To ina kyauta zaton alƙawarin nan yau zai cika. Haka ne? Malam Kamal, kamfani ta ɗauke ka aiki a ɓangaren marketing, kuma ina maka fatan alkhairi. Allah ya taya ka riƙo. Sai dai akwai wani abu da kamfani take gudanarwa duk shekara. Ma'ana takan yi bincike akan abubuwan da suka shiga da abubuwan da suka fita. Idan aka samu mutum da matsala ta wannan ɓangaren, cikin biyu ɗaya ne. Me ƙila a sallama mutum a aiki, wataƙila kuma a rage mara matsayi. A rage mutum matsayi ko mu abin kunya ne a ce kana sama a ce an dawo da kai ƙasa. To kai iya ƙoƙarin ka riƙe amana.
Na gode ƙwarai da gaske. Aisha, kin cika alƙawari kamar yadda kika ɗauka. Allah ya saka miki da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske.
Babu komai wallahi, ai ni ce da godiya. Ni dai fata na Allah ya taya ka riƙo.
Allah kamar Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Kawai ina cikin farin ciki na kusan mamaye duki da ido. Kika tashi kika je rana ɗaya kawai kika kawo wani wai shi Kamal daga ƙauye.
Dai dukkan alamu na ga alamun yanzu za ka raka ni.
Ai yanayin aikin da kika bari ina yi. Ki san wani abu ne? Kawai dai kawai za mu yi magana a waya. Kin gane? Sorry fa.
Aisha, lafiya na ganki tare da wannan?
Wala da ma raka ni wani waje zai kuma na riga na zo na same shi a inda sun shi.
To dala abin da nake so da ke shine kada in ƙara ganin wannan abin ya faru tsakanin ki. Saboda na ga alamar kuna ɗan cikin mu juna. Da Allah bana so.
Ban gane ba. Kana nufin tare da kare shi kenan mai yake saboda kai, saboda muna soyayya da kake nufi kuma yaya?
Ni dai na gaya miki wannan ya zama na ƙarshe.
Dan dai ku aiki ya same ka.
Anya zan amince ku na cutar da kaina kuwa? To a wani dalili ma zan amince? Auren wanda zuciyata har yau bata aminta da shi ba. Bayan ga wanda tunanina da kwanciyar hankalina suke daɗa wanzuwa daga gare shi. Gaskiya babu makawa sai na sanarwa da Kamal abin da yake damuna.
Kai, wai ni me ke ƙoƙarin faruwa da ni ne?
Dai a ce Aisha so na take. Kai, ai haka ma ba zai taɓa faruwa ba. Domin ko da hakan ne ya zama wajibi ta haƙura. Domin ba zan iya haɗa soyayya da Sagir a kanta ba. Allah, kai min maganin matsalar da take ƙoƙarin tunkarata.
Ayyukan da suka yi yawa, dole sai na ƙoƙari har na samu na rage. In ba ka da matsala.
To, shi kenan ba matsala. Amma da Allah ka yarda ina son magana da kai.
Amma jama'a, idan na ba sun yi magana ba.
Allah ta taimake ka. Ba ka fitowa. Allah ƙara ma girma, amma ba wai na kai ba. Rike daɗe.
Na dawo sai mu yi magana.
Tom, sai ka dawo bai.
Aisha, ki gaya min menene ki da miki ne? Menene matsalar ki gaya min kuma menene na miki alƙawari wallahi insha Allah zan biya miki buƙatar ki.
Idan har na faɗa maka me matsalata, baka cika min burina ba. Daga wannan lokacin, daga wannan ranar, ba za ka sake ganina ba, kuma ba za ka sake jin labarina ba.
Aisha, na miki alƙawari ko ma menene idan dai bai fi ƙarfi na ba na miki alƙawari insha Allah zan yi miki ko da ko shine zai zamto ƙarshen rayuwata.
Shikenan. Na ji daɗi da ka faɗa min wannan magana. Tunda na bi da iyayena, ban ƙara shaƙuwa da wani a duniya ba sai kai. Kamal, ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Aisha, kin san abin da ke faɗa kuwa? Kin san hatsarin da wannan magana naki zai iya jefa mu kuwa? Aisha, kin ga dan Allah dan Annabi wannan magana ki barta.
Ba komai. Dama na faɗa maka ai. Na faɗa maka har idan na faɗa maka buƙata ta baka biya min ba, za a iya samun matsala. Shikenan.
Aisha, ki haƙuri. Na amince. Ina son ki. Ina ƙaunar ki. Amma dai Aisha, kin san hatsarin da wannan abin zai iya samu daga ni har ki.
Kaka damu. Kwantar da hankalin ka, bar komai a hannuna. Babu abin da zai faru.
Juliet uwar soyayya. Watanni za ki watsa ma ƙasa ido, ko?
An bi ɗaka na an samu ribar so, ribar so, ribar so.
Munafikin banza, munafikin wofi. Allah ya tona ma asiri. Na gane abin da kake take kai mu. To ka sani cewa a hannuna kake kuma ka gama duk abin da za ka yi.
Ya yi Sagir, ya ishe ka haka, kaka sake furta wannan kalman gashi, shi ba munafiki ba ne. Kana tunanin wannan abin da kake shi zai saka ka mallake ni?
To bari ka ji in gaya maka, tsuntsun soyayya ta ba a bishiyar ka take ba, tsuntsun soyayya ta a bishiyar shi take. Dan haka shi nake so ba kai nake so ba. In ma za ka fara cire ni daga cikin zuciyanka, fara cire ni daga cikin zuciyanka tun yanzu, ba na son ka, shi nake so.
Ok, haka kika ce?
Eh, haka na ce, haka na faɗa.
To shikenan. Za mu. Kawai sai na ɗauki matakin da ya dace da shi. Shikenan sai ya haukace.
Lafiya haka kuma cikin wannan yanayi zaka fita haka cikin dare haka dare? Na zaka sha.
Ta ce gudu. Amma duk da haka sai na ga kin ƙara nace masa fiye da da. Shi yasa sai na ɗauki matakin da ya fi wanda na ɗauka. Na tura shi barzo.
A ka ba.
Aisha, you are my hope. The more I lose you, I lost everything.
Zai biya mana buƙata. Duk abubuwan da muke tunani za mu samu. It's a great evidence.
To Allah ya ba mu sa'a.
A ko ka san wace ce Fatima?
Na san Fatima. Fatima kawar Aisha ce, haka suke. Ko bacci bacci kadai nake tsammani yake raba su. Tana zuwa nan, ita ma tana zuwa gidansu, kawarta ce sosai.
Na ji daɗin haka. Wato yanzu abin da nake so, za mu je gidan su Fatima. Idan muka je za ka nuna mu, kuma kada ka nuna mata cewa ni wani ne, kar ka yi mata wani labari. Kuma idan ka ga dama daɗin daɗa za ka iya invite ɗinta ko gidanka ko wani waje.
Ba damuwa, ni ko shekaran jiya ne mata zo gidan nan, mata taya ni jajen abin da ya faru. Sagir, yanzu ka duba halin da ka mai da kanka. Babu irin nasihar da ban maka ba. Na mai da kai tamkar ɗan uwana na jini na. Amma ya ka duba mai gari ya waya a kanka. Abin da ka shuka yau shi kake girba. Kaga irinta.
Sagir. Sagir, ka mana taban da ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Allah ya isa tsakaninmu da kai kawai za mu faɗa.
Yanzu ga irin kana da ranka baka mutu ba. Aisha za ta auri Kamal da yardar Allah.
Kai kana cikin duhu, ni kuma ina cikin haske. Kaga tunaninmu ba zai taɓa zuwa ɗaya ba.
Mayaudara kawai nake kallon ku. Duhun da kike magana akai kuma na fito.
Me yasa ba za ka bani dama in sanar da kai abin da baka sani ba, domin zuciyarka ta daina hawaye?
Zuciya da hawaye shine abin da ya damfare a cikin zuciyata.
Kai da Allah me yasa ba za ka daina neman mata ba ne?
Me isa ba za ka iya daina neman kuɗi ba?
To ani neman kuɗi ina yin shi ne don in taimakawa na ƙasa da ni waɗanda suka fi ni buƙata.
Ni ma da su nake jin daɗin rayuwata, duk da dai ba zan ce maka ya halatta ba.
To me yasa ba za ka yi aure ba?
Babana, me yasa ba za ka min auren dole ba?
Halawa ake magana?
Kina magana da KLD, no sorry, no thank you.
To ni ba zan iya abin da kake so ba.
Misalin 12 mu haɗu da ke a gidan 'yan tabara.
Ke Laila.
Kuɗi ko ƙarfin iko yake iya mallaka maka shi.
Lahira gida biyu ne, ko ka shiga wuta, ko ka shiga aljanna.
Na tsana karuwa.
Ko ta tuba?
Ai mata tuba tuban muzuru za ta yi.
Sha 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 baki dajiya.
Ya kai kika shiga cikin mota ta bayan a kula take?
Ta yanda kai ka buɗe zuciyata ka shiga bayan a kulle take.
Intisar Multimedia presents the King of Kannywood, Ali Nuhu, in a controversial matrimonial saga with Fati Sinaria and another admirer, Ummi El Abdul. Zuciya da Hawaye.
An taɓa dole ne.
Amma na ce maka na tuba. Dan me yasa kake so ka maida ni?
To ka shiru da bakinka.
Allah rufe mun baki. Kin ɗauka ba sa abin da ke aikatawa ba?
Yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora mu.
To ki je. Na sake ki, na sake ki, na sake ki.
Ni ma ina kishin ta.
Kana kishin ta amma ka bari ta faɗa halin da take ciki yanzu.
Ke kin isa ki kalle ni ki ce mun me ke ta sanna?
Bakinka ne kawai iya faɗin haka.
Zuciya da Hawaye.
Na shige da aka ki jani jani.
Isi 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 na. Sala sala sai ni.
Raɗaɗin sanki a raina, auren ki na yi samayi.
Raɗaɗin sanka a raina, auren ka na yi samayi.
Ki so ni so ki, zuciya da hawaye.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba.
Idan da amana, ai ruwa ba zai ci gwanata.
Zuciya da Hawaye.
Da ɗan taba da ɗan bariki ba sa taɓa barin gidan gado.
Allah dakata, waye ya gaya maka cewa ni ba zan tuba in daina ba?
Kai jahilin ina ne?
Rashin sani ya sa kana son ka taka wuta.
Ko da na shiga hannunka, ba abin da za ka iya yi min saboda ni ce kaɗai na san sirrinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu zan yi hukunci.
Zuciya da Hawaye. And Anas Ali movie produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and Rabiu the King. Executive producer Anas Ali. Story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye.
Ni fa zuciyata a ƙirƙirshe take. Ku kama mun shi. Ku riƙe mun shi.
Zuciya da Hawaye. Coming soon.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka mu sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Don Allah ‘yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi, na faɗa ga halaka.
Maishadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata baki ba. Duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yanda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗa namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne na yi kuka, Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kamawa, shine ya ce bari in zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing.
But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya's Dream. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Don Allah ka yi haƙuri, mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shedani.
Burin Fatima.
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka, a ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka, kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu, domin so halitta ce.
Matata ce, babu wanda ya kai ni sanya ga cewa ta rayu. Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetanta, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga min.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim?
Bai kamata ki ɗaga hankalinki akan wannan ba.
Ban san daga inda zan fara ba.
Ki fara ta ko'ina, wannan ba damuwa ba.
A companion, a life partner, and a stranger entangled in a web.
Zara'u, dan Allah ki haƙuri. Kake manta alƙawarin da muka yi da juna.
Ba laifi na ba ne. Ban iya so ba. Idan ina son mutum gaba ɗaya nake son shi.
Na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi, ki mai da al'amuranki ga Allah.
A companion flatters and gives you attention when you are in need. A life partner is ready to make sacrifices at all times.
Ni kamara?
Idan akwai abin da ya fi mari muni zan miki shi.
Kai fa taiwa laifi ba Allah. Ni kaina na fahimci haka.
Kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana.
Sadiq Movie Tone presents a Musti Junior film, Bako.
Masoyi ko mashirmaci, haka soyayya take?
Ina son ka adana kalamanka kar kai ka zubaro ka.
Ina so in gaya ma wani abu ɗaya, ka kiyaye kanka. Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa.
And a stranger is unpredictable. In the stillness of the night, a figure appears in the dark. Whose figure is this? Find out in Bako.
Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Zan ɗau mataki don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Don Allah dan Annabi kai shiru ka ƙyale ni.
Ina zaki je?
Starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, the Sizzling Siren, Rahama Sadau, and Nuhu Abdullahi, with others.
Ina son ta. Ba zan iya cire ta a raina ba. Amma wallahi da in ganta da wani gwara in ga gawarta wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Story and screenplay by Jamilu Nafsin, produced by Musti Jr. and directed by the Whiskey director, Ali Nuhu. Bako.
Rayuwa ta ba ta da amfani. Babu abin da ya rage mu. Ba jin daɗin rayuwar sanya ba. Tunda wannan magana ta fita kenan.
Get set to see a thriller that will stun you. Bako, coming soon.
An biɗa kana an samu ribar so, ribar so, ribar so.
A so ba a jinkira, za a sami lafiya